Safiyar yau Talata ne wani jirgin saman kamfanin Ɗana mai lambar rajista 5NBKI ɗauke da fasinjoji 83 da ya taso daga Abuja zuwa Legas ya samu matsala wajen sauka a filin jirgin saman Murtala Muhammad na jihar Legas, inda ya kauce wa titin tashi da saukan jirgin. Cikin nadamar faruwar haka, masu gudanar da kamfanin jirgin sun tabbatar da rahoton hatsarin a yau Talata, inda suka ce ba a samu asarar rai ko rauni ba, kuma tuni suka sanarwa da hukumar bincike hatsarin da kuma hukumar kula da jiragen sama ta Najeriya game da lamarin. A yau ne matatan man Dangote ta fitar da sanarwar sake zabtare farashin litan man dizil zuwa Naira 940, sannan litan man jirgin sama zuwa Naira 980. Da yake magana akan ragin farashin, shugaban sadarwa na matatar, Mr. Anthony Chiejina, shi ne ya bayyana cewa ragin farashin ya biyo bayan sadaukarwar da kamfanin ke yi wajen magance matsalar wahalar tattalin arziki da ake fuskanta a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello ya ce a shirye yake da ya gurfana a gaban babban kotun Najeriya Abuja domin ya amsa tambayoyi da tuhume-tuhume guda 19 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar a kansa. Duk da cewa Bello bai halarci zaman kotun ba na yau Talata, tawagar lauyoyinsa ta yi wa kotun bayani a madadinsa. Lauyansa Mrs. Adeola Adedupisan ya faɗa wa kotun cewa wanda yake karewa a shirye yake da ya zo kotun, amma yana jin tsoron kar ya zo a damƙe shi. An samu asarar rayukan mutane 10 a ƙasar Malaysia bayan wasu jirage guda biyu masu saukan angulu na sojojin ƙasar suka yi karo da juna a yayin wani atisaye da suke yi a yau Talata. Babban jami'in gudanarwa na hukumar kwana-kwana ta aikin ceto ta ƙasar, Suhaim Muhammad Suhail, shi ne ya tabbatar da faruwar ibtila'in. Tuni dai Firayim Ministan ƙasar Anwar Ibrahim ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin, inda ya ce za a ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan Inter Milan ta samu nasarar ɗaga kofin gasar Serie A ta bana bayan da ta lallasa ƙungiyar AC Milan da ci 2-0 a karawar hamayyar da suka yi a jiya Litinin a filin wasan San Siro. Ƙwallayen da Francisco Acerbi da Marcus Thuram suka ci ne ya bai wa Inter Milan ɗin damar samun tazarar maki 17 a kan mai bin su a baya, wato AC Milan, inda haka ya ba su nasarar ɗaga kofin gasar a karo na 20 duk da cewa suna da sauran wasanni guda biyar da za su buga a kakar.